Wannan shine zama na wato huɗu a cikin jerin zaman baki na wannan wato littafi Kashfush Shubuhat na malamin malamanmu. Yana da ta ƙoƙarin wato warware shubuhan shi wannan mai ƙoƙarin ya bambanta bautan da ke yi wa gumaka da wato bautan da ake yi wa da bautan da suke yi wa gumaka da bautan da suke yi wa waliyai. Ina fata an gane. Nan malam yana ƙoƙari ya ƙoƙari ya nuna musu aikin fa da suke da wa'annan gumakan kusan bayi da bambanci, ai aikin da suke a gurin kabarin mutanen kiki da salihai da waliyai bai da fa bambanci da aikin da mushrikan Makka suke a gurin mene, a gurin gumaka. Malam yake cewa yuqalu lahu aidan, za a ƙara ce masa kuma qauluka ash-shirku ibadatul asnami, wato shirka shi ne bautan gumaka. Hal muraduka anna shirka makhsusun bi hadha? Sai a ƙara tambayin shi a ce to ita shirka an ware ta zallan gumaka ne, idan mutum zallan gunki ya roka shine yayi shirka, amma in ya roki wani mutum ko ya nemi wani salihi wannan ba shirka ba ne? Kaga wannan tambaya ne ita ma mai kyau. Wa anna al-i'tiqad ala salihina wa du'a'ahum la yadkhulu fi dhalika, wato i'tiqadi akan salihai za iya zuwa a roke su a kabarin su da roƙon su, shin ba zai shiga cikin wannan ba? Fa hadha yarudduhu ma dhakarahu Allah fi kitabihi min kufri man ta'allaka ala al-mala'ikati. Idan wato wannan wato duk abin da ya faɗa wato zai mayar masa da raddi abin da Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin littafin shi na kafircin waɗanda suka rataye da mala'iku. Kaga ai mala'iku ba wanda ya sai ce ba nagartattu ba ne, amma Allah ya kira wanda suke bautan mala'iku mene? Kafirai. Aw Isa, ko kuma annabi Isa, aw salihin, ko kuma sauran salihai. Fala budda an yuqirra laka anna man ashraka fi ibadati llahi ahadan min as-salihin, wato lalle ba makawa zai tabbatar maka kan cewa wanda ya roki wani ɗaya daga cikin salihai fa huwa shirkul madhkur fil qur'ani, shine shirka da aka ambata a Qur'ani. Wa hadha huwa al-matlub, wa ma wannan an san ake nema. Wato dole zai tabbatar maka kan cewa lallai wato alqur'ani mai girma ya nuna waɗanda suke bautan mala'iku kafirai ne, waɗanda suke bauta annabi Isa kafirai ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam. Ina ba ta an gane. Ka kenan ba wanda aka bauta ake dubawa, bautan ake dubawa. Ina fata an gane. Wasirul mas'alati annahu idza qala, ma ya ce sirrin wannan matsalan idan shi ya ce ana la ushriku billahi, ni ba na haɗa Allah da kowa. Fa qul lahu wa ma shirku billahi fasiru li, yaga ta to me shirka da Allah, yi min bayanin sa. Fa in qala huwa ibadatul asnam, in ya ce shine bautan gumaka, fa qul wa ma ma'ana ibadatul asnam, to ga me bautan gumaka, fassirhu, fassirha li, wato yi min bayanin ta, yi min tafsirin ta. Fa in qala ana la a'budu Allah, fa in kana ana la a'budu illa Allah wahdahu, ina ce ani fa ba ni bauta wa kowa sai Allah shi kadai. Fa kul ma ma'ana ibadatullahi wahdahu fassir hali, yaga to me ma'anan bautan Allah shi kadai, yi min bayanin sa. Fa in fassaraha bima bayyanahu alquran fa huwa al-matlub, in ya bayyana ma'anan bautan Allah shi kadai da abin da Qur'ani yayi bayani, to abin da dama muke nema kenan. Wa in lam ya'rif fa kayfa yadda'i shay'an wa huwa la ya'rifu, idan kuma bai ma san me hakikanin bautan ba, to ya mutum zai yi abin da bai ma san shi ba? Ina fata an gane. Fa in fassara zalika bi ghairi ma'anahu bayyanta lahu al-ayati al-wadihat fi ma'ana shirki billahi wa ibadati al-awthan. Wannan ke cewa idan ya maka wani bayani tafsiri wanda ba na daidai ba, ba ma'anan bautan Allah ta daidai ba, ba ma'anan shirka ta daidai ba, malaka ce to kai masa bayani da ayoyi waɗanda suke karara, wanda suke bayani akan ma'anan shirka wa Allah da kuma bautan gumaka. Wa annahu alladhi yaf'aluna fi hadha az-zamani bi'aini, wato shine irin abin da suke a wannan zamanin. Wa anna ibadatallahi wahdahu la sharika lahu, lallai bautan Allah shi kadai bai da abokin tarayya, hiya allati yunkirunaha alaina, wato su ne suke inkarin ta a gare mu. Wa yasihuna fihi kama sa ikhwanu, sannan suke mana cara kamar yadda ƴan wasu suka yi cara, haithu qalu, suka cewa aj'al al-alihata ilahan wahida, yanzu a sanya Allah shine abin bauta shi kadai, inna hadha la shay'un ujab, lalle wani abin mamaki ne. Kaga abin da mushrikai Makka suka dinga daga murya akai kenan, to wallahi mu ma ne abin da suke yi kenan. Yanzu su waliyan nan duka da falalansu da girman su, su shehu da duk karaman su, a ce a haye shi a ƙyale shi, iri ɗaya ne magana. Yawwa, iri ɗaya ne wato magana. Yanzu akwai wata sayyada jiya da nake saurara, yar gidan Nasiru Kabara ne, tana karanta wasu waƙoƙi, duk baitukan ciki shirka ne. Wala duk baiti da ta kawo akwai shirka a ciki. To ire-iren su ne fa, Allah kare mu. Fa in qala innahum La yakfuruna bi du'a'il mala'ikati wal anbiya. In ya ce ai ba sa zama kafirai dan su roki wato mala'iku da annabawa. Wa inna ma yakfuruna lamma qalu al mala'ikatu banatullah. Wato kawai sun kafirta ne a lokacin da su mushrikan Makka wato suka ce mala'iku ai ƴaƴan Allah ne. An gano wannan shubha? Wato ta yi misali wani ce shi wannan mushrikin ya ce maka ai ba sun zama kafirai ba ne dan sun bauta wa mala'iku, dan sun nemi agajin mala'iku, a sun zama mushrikai ne dan sun ce wa'annan mala'ikun ƴaƴan Allah ne mata. Ina fata an gane. Wa ana lam naqul Abdul Qadir ibnullah wala ghayruhu. Sannan mu ba mu ce Abdul Qadir Jilani dan Allah ba ne, kuma ba mu kira wani mun ce dan Allah ba ne. An gane? Lalle wani zai kawo maka wannan shubha ya ce ai kiristoci sun zama kafirai ne saboda sun ce Annabi Isa dan Allah ne, ba wai zallan bautar da suke masa ba ne. An gane? Mu kuma ba mu faɗa haka ba. Wannan shubha ce mai kyau, na taɓa ganin wani wanda ya taɓa rubuta irin wannan shubha. To bari mu ji ansa. Fal jawab, sai ka ce ga ansa: inna nisbatal waladi ila Allah kufrun mustaqil. An ji? Na'am. Ranar haka makana daga hannu. An ɗan yi tsallake? Na'am. Fa in qala innahum la yakfuruna bi du'a'i al mala'ika. Okay. To gaskiya nawa a nan kawan babu. Daidai da naka ko? Yawwa. Jai. To ni dan bani aran nashi sai makaranta.
Na gane ne. Na kan shi ne. Mu namun ne ba a ci. Namun ne ba a ci.
Okay. Wannan shine daidai kenan. Jai. Wato idan suka kawo maka wannan shubuhan suka ce ai su mushrikai an ce musu ai su mushrikan Maka sun zama ka ba wai zallan ibadan da suka yi ba ne aka ce musu aka kafirta su, a zan sun ce mala'ikun ne yayan Allah ne. Sai ma da ci ga ansa: inna nisbatal walad ila Allah kufrun mustaqil. Ka jingina ma Allah da wannan kafirci ne mai cin gashin kansa. Ina ba ta an gane kenan, abubuwa ne daban-daban. Qala Allah ta'ala: qul huwallahu ahad. Kace Allah shine abin bauta ɗaya wanda ba nabiyinsa, Allahu samad, sannan shine abun nufi ga dukkanin buƙata. Wal ahadu alladhi la nadhira lahu. Idan an ce al ahadu shine wanda ba wani tanka irinsa, ba wani sa wanda ke kama da shi. Was samad huwa al masmud fil hawaij. An ce as-samad kuma shine wanda ake nufata, abun nufi ga dukkan mene bukatu. Faman jahada hadha faqad kafara. Duk wanda ya musu haka arne ne. Walau lam yajhad as-sura, ko da bai ja in ja da wannan suran ba. Wa qala ta'ala: mattakhadha Allahu min waladi. Sai Allah yake cewa Allah bai riki ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ila, sannan babu wani abin bauta tare da shi. Ina fata an gane. Farraqa bainan nau'aini wa ja'ala kullu minhuma kufran mustaqillan. Sai Allah ya bambance wato, na'am, okay, na'am, Allah ya bambance wato tsakanin wa'annan nau'i guda biyun, sannan kowanne ya sanya shi kafirce mustaqilli. Kaga a farko an farko Allah ce qul huwallahu ahad, Allah shi ɗaya ne, sai mutum ya ce ba Allah ɗaya ba ne. Kaga wannan kafirci ne mustaqil, tsayayyen kafirci ne da kanshi. Sannan kuma aya ta gaba Allah ce mattakaza Allahu min walad, Allah bai riki ɗa ba, sai mutum ya ce Allah yana da. Kaga shi ma mene? Kafirci ne mustaqilli. Ina fata an gane. Kamar abin da malaka so ya faɗa a nan gurin, roƙonsu da kuka koma bayan Allah kafirci ne mai zaman kansa. Kamar yadda su kafiran Maka roƙon da suka yi na wannan kuma bayan Allah kafirci ne mai zaman kanshi. Sannan cewa da suka yi ‘ya'yan Allah ne, wannan ma kafirci ne mai cin gashin kansa, kafirci ne kan kafirci. Ina ba ta an gane. Kawai dai su kafircin su ya dan fi naku ne. Ina ba ta an gane, amma dukan sunan shi kafirci. Na'am. Waja'ala kullu minhuma kufran mustaqillan. Wa qala ta'ala: waja'alu lillahi shuraka al-jinna wa khalaqahum. Allah yake cewa suka sanya wa Allah wato shuraka al-jinna wa khalaqahum, wato suka sanya wa Allah subhanahu wata'ala ababan tarayya. Ina ba ta gane. Aljanu, alhalin Allah shine ya halicce su. Wa kharaqu lahu banina, sannan suka kaga masa ‘ya'ya wa banati, da wato ‘ya'ya maza da mata, da ghairi ilmi, ba tare da ilimi ba. Kaga nan Allah ya yi bayani ya ce wa ja'alu la shuraka aljinna, wato suka sanya masa, ya kira shi da mene? Da shirka. Sanya masa mene? Wato ababen shirka cikin aljanu, suna roƙon su, suna nema, ya kira shi da mene? Ashirk.
Sannan yi bayani a nau'i ta biyu mene? Kaga masa yaya da suka kaga kowanne shirka ce mustaqilliya, ina ba ta an gane. Fa farraqa bainal kufrayn, malaka cewa wato sai bambance tsakanin kafirai guda biyu. Wa dalilu ala anna hadha aidan anna alladhina kafaru bi du'a'i Lati ma kaunihi rajulan salihan, wato dalili kuma cewa waɗanda suka kafirce ta hanyar roƙon Lata, ma kaunihi rajulan salihan, tunda duk da shi din fa mutumin kirki ne Latan nan, lam yajalu ibn Allah, ba su fa sanya shi dan Allah ba. Ba wani mushriki da ke bautar Lata da yaji mene dan Allah ne. Wallazina kafaru bi ibadatil jin lam yaj'aluhum kadhalik, haka wanda suka kafirta dan ta hanyar bautan aljanu ba sanya su yayan Allah ba. Wa kadhalika aidan al ulama fi jami'il madahib al arba, mana ta haka nan duka malamai a cikin mazhabai guda huɗu, yadhkuruna fi babi hukmi al murtad, wato suna ambata a babi da ke bayanin hukuncin wanda ya ridde bar musulunci, annal muslima, lalle musulmi, idza za'ama anna lillahi waladan fa huwa murtad. Idan musulmi ya cewa Allah ya sanya wa Allah kishiya, ya ridda. Wa yufarriquna baina nau'aini, sannan suna bambance tsakanin nau'i guda biyu, ka hada Allah da wani ko kuma ka ce Allah yana da ɗa. Wa hadha fi ghayatil wudu, malai ce wannan bayanin wato yana makura gurin fitowa karar ga duk mai son gaskiya. Kenan idan mutum ya zo ya ce maka ai so Kiristoci an ce musu kafirai ne saboda sun ce Annabi Isa dan Allah ne, mushrikan Makka sun zama kafirai ne saboda sun ce mala'iku mata ne 'ya'yan Allah, sai ka ce musu eh, wannan shi ma hukunci ne, kafirci ne mai cin gashin kansa, amma wannan bauta da kake irin nasun shi ma kafirci ne mai cin gashin kansa. Ina fata an gane. Na'am. Wa in qala, idan ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, idan ya karanta maka wannan aya, ku saurara, lallai wato waliyan Allah babu tsoro tattare da su, sannan babu bakin ciki. Allah ce faqul hadha huwa alhaq, sai ka ce masa eh, wannan gaskiya ne, walakin la yu'baduna, sai dai ba a bauta musu. Eh, waliyan Allah suna da kasan daga cikin sharri suka wasu kuna ko makiya waliyai ne, ma'ana mu ba ma bauta waliyai, sai mu ce a akwai waliyai na gaskiya. Ko makiya karamomi ne, a waliyai suna da karamu, mun yadda karamomin waliyai na gaskiya. Sabon annabin Allah wato an samu karamomi ya ta bayyana a hannunsu. Kawo Umar bin Al-Khattab ya magana da sojojinsa suna wani gari, kuma Allah ya kai musu magana. Ina fata an gane. Ga wani Usaid bin Hudayr ya rabu da annabin Allah, hannunsa akwai sandansa, sandan ta koma toci cikin bakin duhu, sandan ta koma toci tana ta raka shi har gida. Gashi wannan sabin Usaid bin Hudayr yana cikin gida yana karanta Alqur'ani, mala'iku suka ringa saukowa suna sauraron Qur'ani. Duk wannan ba karama ba ne? Eh, asalin waliyan Allah na gaskiya. Ga irin Sayyidina Umar, shi magana kawai zai faɗa, ya aya ta sauka irin lafazinsa, irin maganan da ya faɗa. Wannan ba karama ba ne? Na haka mun yadda karamomin waliyai. Yau ƙarya da hayaniya ita ce ba mu yadda ba, a zo da wani shati faɗi da shiririta. Ina ba ta an gane. Mana ce za mu yadda ya kowane, walakin la yu'baduna, sai dai ba a bautan su. Wannan lam nadhkur illa ibadati ma Allah wa shirki ma'ahu, mu ba mu ambata face bautan su da za a yi tare da Allah ko a su da Allah, akan wannan muke magana, ba muna bayani akan falalan su ko girman su ba ne. Sai za ko da shan kana tattauna irin wannan bidan, dole kana mai da su kan topic. Daga kuna cikin tattauna akan bautan waliyai, ya fara ce maka kai maki waliyai, ce a'a, na yanzu ba muna so bayani akan soyayyan waliyai ba ne. In kana so mu tattauna akan soyayyan waliyai yanzu, bari sai mu sa lokaci. Yanzu muna bayani akan shirka, hada waliyai da Allah muke bayani. Ina fata an gane. Wa illa fal wajibu alayka hubbu, mana ta in ba haka ba, in wato wajibi ne baka so su wannan waliyai, wattiba'um, da kuma bin su, wal iqraru bi karamatin, da tabbatar da karamomin su. To wannan fa shine Muhammad bin Abdul wanda ake cewa muna kin karamomin waliyai, ce wajibi ne ma a tabbatar da karamomin waliyai. Wala yajhadu karamatil awliya illa ahlul bid'i wad dalal, ya ce ba ma mai inkari, mai ja'in ja, mai musun karamomin waliyai sai yan bid'a da bata. Ka kenan wannan karama ce muke musu da shi, shine karaman ƙarya, karama ta shiririta, ta hayaniya, ko ya tsalle ɗaya ya tsallaka duniya. Wa dinullahi wasdun baina tarfayn, malika cewa wato addinin Allah yana tsakiya ne tsakanin wato sassa guda biyu, ba wuce iyaka ba kuma sakaci. Abin da ya shafi waliyai, muna son su, muna girmama su, amma ba ma bauta su tare da Allah, ba mu shige iyaka kan matsayin su ba, an gane. Wa hudan baina dalalaini, sannan addinin musulunci wato shiriya ne tsakanin bata guda biyu. Wanda ya zo ya wuce iyaka akan waliyai batacce ne, wanda ya sakace walakanta waliyai batacce ne. Kenan musulmi mene? Hudan baina dalalai, yana tsakiyan wato bata guda biyu ne, ba wuce iyaka Ba kuma sakaci. Ina fata an gane. Wa haqqun baina batilaini, sannan shi addinin musulunci shiriya ne tsakanin ƙarerayi guda biyu. Fa idza arafta anna hadha alladhi yusammihi al-mushrikuna fi zamanina al-i'tiqad, haka ne jai malaka cewa idan ka fahimci abin da su mushrikan mu na wannan zamanin suke kiran shi da al-i'tiqad, huwa shirku, wato shine shirka alladhi unzila fihi al-Qur'an, wanda aka saukar da Qur'ani akan shi, wa qatala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaihi, sannan annabi Allah ya yaki mutane akan sa. Fa'alam anna shirka al-awwalina akhaffu min shirki ahli zamanina bi amrayn. To mala ya baro magana, ya ce wato in ka fahimci duk bayanin nan da ake yi, to za ka fahimci cewa fa shirkan wanda annabi ya yaƙa kafaran farko ita tafi sassauci sama da shirkan mushrikan mu na wannan lokacin, sabiya da lamura guda biyu. Anu ma ɗaya daga ciki, annal awwalina la yushrikuna wala yad'una al wal awliya wal awliya wa awthanan ma Allah illa fi rakhai. An ji su wa'ancan mushrikan farko la yushrikuna, ba sa hada Allah da wani, wala yad'una, ba sa roƙo, ba sa bautan al mala'ika, wato mala'iku, wal awliya da wali awliya wal awliya wa awthanan da gumaka. Haka ne kuwa? Ma Allah, tare da Allah, illa fi raha, sai a cikin kwanciyar hankali, cikin daɗi, shine arraha. Lokacin da hankali ke kwance ba wata matsala, to za su tafi su je su yi bautan gumaka. Ina fata an gane. Wa amma fi shiddati fa yukhlisuna lillahi ad-dina, amma ba lokacin da suka shiga tsanani sukan tsantsance wa Allah addini shi kadai, ba shirka, kamar qala ta'ala: wa idza massakum ad-durru fil bahri. Allah yake cewa idan cuta, damuwa ta same ku a cikin teku, dalla man tad'u illa ya Allah ce kukan bata, ba kwa kiran kowa sai shi. Daga suna cikin teku, wato igiyar ruwa ta fara yawo da su, Allah ce komai cikin wannan abubuwan mutum sai su manta da shi, ba sa roƙon kowa sai Allah. Falamma najjakum ila albarri a'radtum, Allah ce amma daga mun tsallakar da ku kun zo bakin gaba, a'radtum, sai ku kau da kai. Wa kana al-insanu kafura, Allah ce lalle dan adam yawan kafirci, lokacin da ya shiga bala'i ya tuno Allah, amma daga ya tsallako bakin gaba ya koma shirka. An gane? Wa qawluhu qul ara'aytum, Allah ce ka bani labari, in atakum azabullahi, idan azaban Allah ta zo muku, aw atatkum sa'atu, ko kuma tashin kiyama ta zo muku, a ghayra Allah tad'una in kuntum sadiqin, shin wani Allah za ku roka in kuna da in da gaske kuke? In wannan bautan kun gaskiya ne, tashin kiyama ta zo muku wata azaba, shin wani Allah za ku roka? Allah ce bal a iyahu, shi kadai tad'una za ku roka. Yace na san haka zai faru in kuwa tashin kiyama ta zo ko wani bala'i. Allah ce bal iyahu tad'una fa yakshifu ma tad'una ilayhi, shi kuma ya yaye muku da shirkan kun da ya san siyan da kuke yi, amma sai ya yaye muku wato abin da kuka kire shi zuwa gare shi, in sha, idan ya so. Watan sauna ma tushrikun, sai ku manta duk abubuwan da kuke hada Allah da wani a wannan lokacin. Don mushrikai su Lata da Uzza su baladi sai a manta da su. Wa qawluhu wa idza massal insana durrun, Allah ce idan wata cuta ta samu mutum, da rabbahu muniban ilai, sai ya roki ubangijin shi yana mai komawa zuwa ga Allah. Ila qawli qul tamatta bi kufrika qalila, Allah ce ka ji daɗin kafircin kaɗan kaɗan a nan gidan duniya, ba na tsere ta da kai baka ci gaba da shirka, to qul tamatta bi kufrika qalila amma innaka min ashabina, kai dan wuta ne. Amma an samu akwai wanda su bala'in ya tseratar da su da suka tsere suka musulunta, irin Ikrima ɗan gidan Abu Jahal, wanda baban shi ya cutar da annabi iya cutarwa. A lokacin wato ya shiga cikin teku, kumfan teku, ya igiyar ruwa ya fara yawo da shi zai kifar da su. Lokacin ya gudu ne wa addinin musulunci, an yi nasara a kansu, an buɗe garin Makka. To a lokacin da ya ga wannan, wato sai koma zuwa ga Allah, lalle Allah in ka tsayar da ni, lallai na yadda annabi Muhammadu addinin san gaskiya ne, zan je in musulunta. Sai kuma Allah ya tsayar da su, yana ganin haka ya dawo musulunta. Har ma sanadiyan shi annabi yake cewa kar ku zagi Abu Jahal, sanadiyan wannan dan san kada ya zama kamar cin fuska a ga wannan dan. Ina fata an gane. Na'am. Sannan Allah ce wa idza ghashiyahum mawjun, idan ya lulluɓe su mawjun, wato igiyar ruwa, kazzulali, Allah ce kaman wata inuwa ta taso kansu, da'aw Allah mukhlisina, sai su roki Allah suna masu ikhlasi lahu ad-din, wato shi kadai suke wa addini.
Abinda malaka so ga mana can, su mushrikan da kenan in bala'i ya taso gurin wa suke koma? Ma ya ce faman fahima hadhihi almas'ala allati waddaha Allah fi kitabi, duk wanda ya fahimci wannan matsalan da Allah ya bayani a cikin littafin sa, wai annal mushrikin alladhi qatalahum rasul yad'una Allah ta'ala wa yad'una ghayrahu fi raha. Za mu ga su mushrikan da annabin Allah ya yaƙe su, wato suna roƙon Allah, amma suna roƙon waninsa ne a lokacin daɗi, shine arraha. Wa amma fi dhurri wa shiddati fala yad'una illa Allah wahdahu, illa Allah wahdahu. Amma a lokacin da suke cikin bala'i, cuta, wa shidda da tsanani, to ba sa bautan kowa sai Allah, la sharika lahu, ba sa da shi da kowa gurin bauta. Wayan sauna sadati, sukan manta da waɗannan gumakansu, shugabanninsu. Tabayyana lahu alfarqa bayna shirki ahli zamanina wa shirki al-awwalina. Ana ce to zai bayyana maka bambanci tsakanin mushrikan yau da na can da. Walakin aina man yafhamu qalbuhu hadhihi almas'ala fahaman rasikan? Wani ya cewa sai dai ina za a samu wanda ya fahimci wannan mas'alan, zuciyar shi ya fahimci wannan mas'alan fahimta mai zurfi? Wallahu almusta'an. Kamar wato tambaya ce ta abin. Amma mushrikan yau su a cikin bala'in, a cikin daɗi, duk sukan yi haɗa Allah da wani. Sau nawa mota za ta zo faɗuwa ka ji mutum ana shehu shehu. Kaga masu bautar ladata sun ɗan fi shi ƙoƙari, tunda su a gurin bala'in ne suke kiran mene, suke kiran a wato a gurin daɗi ne suke kiran abin nan. Amma in sun shiga bala'i sun san lallai Allah shi yake abin nan. Kamar Hussein, abin da ya faru Hussein da za ce kam ilahan ta'abu, alloli nawa kake bauta? Yace saba, ya ce guda bakwai. Sai manzo Allah yake ce masa, sai ya ce guda shida a ƙasa, ɗaya a sama. Sai manzo yake cewa to idan bala'i ya zo maka ko kana neman wani amfani, gurin wa kake tafiya? Yakan ce nakan tafi na gurin saban nan a lokacin da nake neman kawar da wani bala'i da ya auko min. Ce duk hayan bar na ƙasa nan tafi gurin sa. Eh, ƙarshe dai annabin Allah ya masa addu'a kuma ya musulunta. Dan shi ne Imran, akwai wani da mutane Imran bin Husayn, to babansa shine Husayn. Kaga su ashe shirkan suna yi ne mene a lokacin wato jin daɗi. To amma mu shirkan yau a mushriki mota za ta tunzure yana shehu shehu, da haka zai cika. Allah ya kare mu daga shirka. Wal amru thani, to me abu na biyu wanda mushrikan wancan zamanin sun fi dan dama dama sama da na yanzu? Annal awwalina yad'una ma Allah unasan muqarrabina inda Allah, imma anbiya. Wato waɗanda suka gabace mu, mushrikan can da, suna roƙon wasu mutane wanda suke kusa da Allah, imma anbiya, imma ya zamanto annabawa ne, wa imma auliya, ko kuma wasu waliyai na asalin, wa imma mala'ika, ko kuma mala'iku. Wa yad'una ashjaran aw ahjaran madiyatan lillahi laysat asiya, laysat asiya hakaza. Ma ne ke cewa wa yad'una ashjaran, sannan kuma suna roƙon bishiyoyi, au ahjaran, ko kuma duwar watsu, matsiyatan lillahi, wato ita ce za ta zamanto kamar abin hawan su zuwa gurin Allah, laysat asiya, wato ba wai suna ɗaukan ta wannan shine wani sabo ko wani laifi da suke yi ba. A suna ɗaukan waɗannan bishiyoyin da aka yanka aka yi gunkin shi ko duwatsu, wato kamar matsiya ce, abin hawan su ne zuwa ga Allah. Na'am.
ليست قاصدة.
Muti matiyatan ay muti'a, la la, okay, muti'atan lillah. Eh, na'am, muti'atan lillah laysat asiya hakaza, ba laysa matiya, wato ba matiya ba ne, muti'a, afwan. Wato sun ɗauki hakan muti'atan lillahi laysat asiya, wato ba abu ne na sabo, abu ne na da'a wa ubangiji. Ina fata an gane. Wa ahlu zamanina, amma su mushrikan zamanin mu, yad'una ma Allahi unasan min afsaqin nas, suna haɗa Allah da wani a cikin wasu mutane wanda fasikai ne, suna cikin mafi fasikancin mutane. Yanzu Tijjani wallahi fasiki ne, har kuɗin jebo an kama shi da bugawa, wani ɗan daba ne, amma kuma shi ma yanzu roƙon shi ake. Kaga ai gwara wanda ya roƙi mala'ika dai alal aqal ya ɗan kama wani mai ƙwari, duk da dukan su mushrikai ne, amma ai wannan mutum zai bata ya ɗan kama mai kwaro kwaro ma. La yasuna Allah ba amarahu. والذين يدعونهم هم الذين يحكمون لهم الفجور من الزنا والسرقة. يحكمون لهم. Ana ita waɗanda suke bauta musu ko suke hada su da Allah su ne wanda suke musu hukunci da fajirci, wato daga zina wa sarika da kuma sata.
Wa tarku sala, da kuma barin sallah. Wa ghayra da mafancan haka. Ba haka ba ne? A ce in dai kana kaza, shehi ya zo na ce in dai kana kaza kai zinan ka ba matsala. Ba an samu wata dariƙan baban Salma ba? Allah ya kare mu daga sharrin shi, shi bai dogon kwana ba. Ai wannan da ya dogon kwana da zai batar shi ma. Yake cewa ƙarar ce zina normal ne. Yace ai Allah ya ce zuyina lin nasu hubbu shahawat. Wannan shine dalilin shi ta na halatta zina. To Allah wani ko Allah bai dogon kwana ba, Allah ya ɗauki ransa. To yanzu Allah wannan ta yaya za ka roki Allah ka haɗa Allah da irin wannan wanda zai halatta maka zina, ya halatta maka sata? Ina ba ta an gane. To shi sama yake cewa gwara can mushrikan can da Allah akalla dai sun kama wato wasu mutane masu nagarta akan su mushrikan yau. Wa tarku wato da kuma cewa zaka iya barin sallah. Yanzu duk wanda zai ce maka bar sallah, ai ba zancen walifa ake zance ba, a zancen shaidani ake. Duk wanda zai ce kar kai sallah ba wajibi ba ne akan ka, wallahi ba zancen wali ake da ballantana abota masa, a wannan shaidan ne. Wa ghayr zalika wallazi ya'taqidu fi, kuma wannan su dan antin nan da kake gani duka product din shi wannan baban Salman ne, wala duk ɗalibansa ne, a hannunsa duk suka koyi wannan tsiyar. Nasarawa ba sai haka ne. Wallazi ya'taqidu fi salahi aw alladhi la ya'si mithla al-khashab wal hajar ahwanu mimman ya'taqidu fi man yushahidu fisqahu wa fasadahu wa yashhadu bihi yashhadu bihi. Malaka cewa wallazi ya'taqidu fi salih, wanda ke da aqidan za a iya kama managarci ya kai ka gurin Allah, aw alladhi la ya'si, ko kuma wanda baya sabo, misal al-khashabi wal hajar, kaman dutse da aka sassare gunkin shi ko abin nan, kaga wannan la ya'si, baya saban Allah. Ahawan ma ce shi yafi dama dama mimman ya'taqidu fi man yushahidu fiskahu, sama da wanda ke ga za a nemi za a haɗa shi da Allah, wanda shi da kansa yana ganin irin fasikancin sa wa fasada da barnansa, wai sha dubi shi kanshi zai ba da shaida. To amma su a gurin ɗarika Tijjaniya da sauran yan bid'a, in ka ga shehun kama yana barna, ka ji ma ba Shehu ka gani ba, yawa ka ji kawai wani ka gani na daban. Suka can ga shehun ka yana aikata barna, kawai ka ɗauka ai wani aikin alkhairi yake aikatawa, kawai kai ne dai shaɗan ya nuna maka idan ka wannan abin yake. A sosai ma. So ai su ba su ma yadda shehunan suna bata suna abin nan ba. Ba su ma yadda ba. Yanzu ka taba jin wani dan bida da yawa rasal jarima inkari? Ni dai ban taba ji ba. Ka taba jin wani wanda ya fito ce eh Shehu in yasu yayi kuskure a daidai nan gurin, Allah ya gafarta wa Shehu? Wallahi ni ban taba ji ba. Amma mu yanzu malaman sau nawa za su kawo mana ce Ibnu Taymiyya ya faɗa amma ba mu tare da shi a nan mun bar masa. Sau nawa?
Allah ya masa gafara.
Eh a to ai zuwa gurin su dama gafartacce ne. Ba ya buƙatar neman gafara. Mana ce wai za ta haƙaƙta annan ladhi qatalu min as-sahha uqulan. Idan asahu uqulan, wato idan kai itikadin lalle wanda annabin Allah yake so su suka fi tataccen hankali, wa akhaffu shirkan min haula, wanda shirkan su kuma shi yafi sassauci sama da waɗannan, fa'alam anna li haula shubhatan yuridunaha alama zakarna. Malai ke cewa to ka san lalle wa'annan yuridunaha, afwan, yuridunaha alama zakarna, wato ka sani wa'annan suna da shubohi, suna kawo ta akan misalin ne da muka ambata. Ai malai ya ambata mana shubohin su da yawa. Wa hiya min a'zami shubahim, wato wannan shine mafi girman shubohin su. Fa asgi bi sam'ika li jawabiha, to ka kashe kunnanka dan ka samu ansan waɗannan shubohi. Wai duk malam ca san da ya musa ka wannan shubohin duk da haka bai gama ba, wato akwai ƙarin ansoshin, ka kashe kunnanka. Wai ya annahum yaqulun, suna ce innal ladhina nazala fihimul qur'an la yashhaduna an la ilaha illallah. Kaji wata shubha wanda alqur'ani ya saukar da su, ai su ba su shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah ba. Wa yukadzibuna ar-rasul, kuma suna ƙaryata annabi. Wa yunkiruna al-ba'th, suna musun tashin kiyama. Wa yukadzibuna al-qur'ana, suna ƙaryata qur'ani. Wa yaj'aluna sihir, wa yaj'alunahu sihran, suna cewa ai qur'ani sihiri ne. Wa nahnu nashhadu an la ilaha illallah. Yan san ana kafirta masu sallah, alhalin mu mun ce ba mutuwa da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, wa nusaddiqul, muna gaskata qur'ani, wa nu'minu bil ba's, mun iman da tashin kiyama, wa nusalli wa nasum, muna sallah muna abin nan. Fa kaifa taj'alunana mithla ulaika? An ji wannan shubha? To waɗannan abubuwan fa Muhammadu bin Abdullah da ya ringa bararwa ce yana cewa ai makiyin ya ta kafirta musulmai, shine waɗannan abubuwan. Wal jawab, malai ce ga ansa.
Annahu la khilafa bayna al-ulama'i kullihim, babu saɓani tsakanin malamai gabaki da annar rajula idza saddaqa rasulullahi sallallahu fi shay'in, idan mutum ya gazgata annabin Allah a cikin wani abu, wa kadzaba fi shay'in, ya karyata annabi cewa annahu kafirun lam yadkhul fil islam, wato shi kafiri ne, bai shiga musulunci ba. Yanzu mutum ya yi imani da duk abin da annabi ya zo ya aikata su, sai a samu guda ɗaya ya kafirce masa, wannan arni ne. Ko hadisi suka ce in ya tabbata annabi ya faɗe shi, mutum ya musa, to ya zama arni, hadisi ɗaya tak. Ka kenan yanzu misali mun yadda kun yadda da sallah, kuna sallah, kun yadda da la ilaha illallah, kun yadda da kaza, kuna azumi, kuna zakka. To amma annabi ya zo da kar abota wa Allah, kar a haɗa Allah da kowa gurin bauta. Wannan shine ma mafi girman saƙon annabi. Kun kara wannan? An gane? Irin mene? Eh, da makamantansu. Malaka wannan ijma'in malamai ne. In mutum ya kafircewa abu ɗaya da annabin Allah ya zo da shi, to ba musulmi ba ne. Wa kadhalika idza amana bi ba'd al-qur'ani wa jahada ba'dahu. Haka ne mutum idan imani da wani sashen Qur'ani yayi musun wani sashen Qur'ani, kaman aqarra bit tauhidi, kaman wanda ya tabbatar da tauhidi, wa jahada wujuba salati, amma sai inkarin wajibcin sallah. Mutum ya yadda ba abin bauta na gaskiya sai Allah, kaga ya salin kwaloluwan sako kenan, amma sai ce ni ban yadda sallah wajibi bace. To mutum na haka ya bar musulunci. Kaga da ya yadda da wani sashi ai babba mafi girma, to duk da haka ya bar musulunci. Yasa da ce udkhulu fi silmi kafa. Aw aqarra bit tauhidi was salata wa jahada wujub zakati, ko kuma ya yadda da tauhidi da sallah duka, amma ya ce zakka ba wajibi ba ne, to shi ma wannan kafirci, ya bar musulunci. Aw aqarra bi hadha kulli, ko kuma ya duka waɗannan abun da aka lissafo, ya tabbatar da tauhidi da sallah da zakka, wa jahada sawma, sai musun azumi. Aw aqarra bi hadha kullihi wa jahada, ko kuma ya tabbatarwa wannan duka, amma sai musun haji a cikin rukunin musulunci. Walamma lam yanaqid unasun fi zamanin nabi sallallahu alaihi hajji anzalallahu fi haqqihim. Malaka cewa a lokacin da wasu ba su kulla niyyar yin aikin haji ba a lokacin annabin Allah, sai ya ce walillahi ala nas. Bari mu ji aya. Allah ya wajabta akan mutane hajjul bait, wato aikin hajji, ziyaran wannan daki, man saba ilayhi sabila, wanda ya samu ikon zuwa. Sai Allah ce wa man kafara, amma wanda ya kafirce yake zuwa aikin hajji, fa inna Allah ghaniyun anil alamin. To Allah ya wadata akan talikai, wato ko su yi ko kar su yi, Allah shi wadatacce ne. Kaga sai Allah ce wa man kafara, ga wanda ya bar mai ne aikin haji. Ka kenan ya yi imani da Allah da manzon Allah da sallan da zakkan da azumin, amma haji sai yake. To Allah ce ya wadata daga ai wato faman kafar, wanda ya kafirta. Ina fata an gane. An gane istinbatu mala a cikin nan. Wa ma aqarra bi hadha kullihi wa jahada al-ba'tha kafara bil ijma. To wanda ya tabbatar da duk waɗannan rukunan musulunci, ya yadda Allah shi kada shi ne abin bauta, annabi Muhammad Manzon Allah ne, sallah, azumi, zakka, hajji, amma sai ce fa na mutu ba wani tashin kiyama, wannan kafiri ne da ijma'in malamai. Wa halla mene? Wa halla damuhu wa maluhu kama qala jalla wa ala, jalla wa ala. Wato jininsa ya zamanto wato halittacce, wa halla damuhu wa maluhu, da dukiyansa, kama qala jalla wa ala, innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi, waɗanda suke kafircewa Allah da annabawansa, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, sannan suke so su rabe tsakanin Allah da annabawa, wa yaquluna, su ringa cewa nu'minu bi ba'd, mu mun yi imani da sashin addini, wa nakfuru bi ba'd, mun kafirce wa sashin addini, mun imani da wasu annabawa, mun kafirce wasu. Allah ya ce ulaik wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, sannan suke so su riki wani tafarki tsakanin haka, sun yi imani da wasu abubuwan, wasu abubuwan sun kafirce. Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan. Allah ya ce wannan kafirai ne tsantsa, sun yi imani da wani sashen musulunci, wani abin sun bashi. Wa ta lil kafirina azabun muhina. Allah ce mun tana dawa kafirai azaba ta walakanci. Allah ya kare mu. Wa idza kana Allah qad sarraha fi kitabi anna man amana bi ba'd, idan Allah ya bayyana karara a littafin shi wanda ya imani da wani sashi, wa kafara bi ba'd, ya kuma kafirce wani shafi, fa huwa kafirun haqqan, wato kafiri ne tsantsa, wa annahu yastahiqqu ma dhukira, wato ya cancanci abin da aka ambata na hukuma. Zalat hadhihi shubhatu, wannan shubhan ta kawo. An gane? Yanzu wannan bida zo ce to ai mu muna ce la ilaha illallah, muna sallah, muna kaza, muna kaza, za ku kafirta mu? Suka ce a'a, shi musulunci duka ake kwasa. In ka kwasa wani ɓangare ka wani ɓangare, kai arne ne.
Duk mun yadda ka da wa'annan, amma kuma kana ɗaukan bauta kana haɗa Allah da wani gurin bauta. An gane? Wannan shubuhan tana da muhimmancin gaske ba, domin tana cikin manyan shubuhansu a wannan lokaci. Ce ana kafirta masu sallah, ana kafirta masu ce la ilaha illallah. Na'am. Yace wa yuqalu, ko haka ne? Wa hadhihi hiya allati zakaraha ba'd ahli al-ahsa fi kitabi alladhi ursila ilaina. Zaka cewa shine wannan wasu daga cikin yan garin Ahsa suka turo da wato letan su da suka turo zuwa gare mu. Wato wannan shuba to mun ba da ansa akan ta. Wa yuqalu aidan, sannan akan ce in kunta, za a ce tukunna in kunta tuqirru anna man saddaqa ar-rasul fi kulli shay, wato wanda ya gaskata annabi cikin dukkan komai, wajaha da wujubar sala, sannan yayi musun wajibcin sallah, annahu kafirun halalud dami bil ijma, wato kan shi kafiri ne, wato jininsa halal ne da ijma'in malamai. Wa kadhalika idza qarra bi kulli shay'in illa al ba'th, haka nan kuma idan mutum ya tabbatar da dukkan komai sai tashin kiyama ne bai yadda da shi ba. Wa kadhalika law jahada wujuba sawmi Ramadan, haka nan idan mutum yayi musun wajibcin azumin watan Ramadana, la yajhadu illa hada, haka ne, la yajhadu illa hada, wato babu wanda mene la yajhadu illa hada, ina ga haka ne ko? Wa saddaqa bidhalika kullihi, wato ba mai musun wato sai wannan, sannan ya zamanto ya gasgata duka gabaki ɗaya. Wala taktalifu almadhahib fihi, wato duka mazhabobi ba sa saɓani akan kafircinsa. Ya imani da wani abu, ya tabbatar da wani abu, wani kuma ya kore ya abin nan shi. Wa qad nataqa bihi alqur'anu kama qaddamna, Qur'ani shi ma ya faɗa kamar yadda muka gabatar a cikin yayin da suka gabata. Wa ma'lumun anna at-tauhida huwa a'zamu fadilatin ja'a bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ce mu sani fa abu sananne shi tauhidi shine mafi girman farilla da annabi ya zo da shi. Huwa a'zamu min as-salati, yana sama da sallah, wa zakati wa sawmi wal hajji. Fa kaifa idza jahada al-insanu shay'an min hadhihi al-umuri kafara? Ya za a ce mutum idan yayi musun ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ya zamo kafiri? Wanda shi tauhidin ne yana gaba da sallah da zakka da haji, sai aka ce to duk wanda ya musa sallah ko zakka ko haji ya zama kafiri. Shi ne ma ya ce walau amila bi kulli ma ja'a bihi rasul, ko da ya aiki da duk abin da annabi ya zo da shi, sai ya musanta wajibcin sallah, ya kafirta. Sai malai yake cewa wa idza jahada at-tauhid alladhi huwa dinur rusul kullum la yakfur, amma kuma dan yayi musun tauhidi da duk annaba suka zo, shi bai zama kafiri ba kenan. An gane tambayar da malai yake shi wannan mushrikin? In dai har yau mutum zai bar sallah ya musun sallah, ko da ya imani da duk abin da annabi zo shi, a ce ga zama kafiri. Mutum ya yi musun wajibcin azumi, a ce ko da ya zama kafiri. To sai kuma tauhidi da addinin annabi da ya zo da shi da kuma dukkan annabawa, a ce ba zai kafirta ba. Subhanallah, ma a'jaba hadal jahl. Bayan ya tsarki ya tabbata Allah, yi mamakin girman irin wannan jahilcin. Inda za a ce an yi ijma'i wanda ya duk malaman musulunci suka ce yanzu mutum ya bar sallah da lalacinsa, to malamai akwai saɓani akan kafircinsa, wasu na kafiri, wasu na ga ba kafiri ba ne. Amma mutum ya barta ta hanyar musunta, wannan ijma'in malamai ne kafiri ne. Mutum yanzu idan ya bar zakka ba a ce masa kafiri ne, amma sai musun wajibcin zakka, to kai tsaye arni ne. To malam yake cewa inda za a kafirta waɗannan, to sai kuma wanda ya musanta tauhidi yana gaba sai an kadaita Allah abota ba har ai musun kafircin sa. Wato kashi shi ba ban ka fahimce shi ba, wannan bid'a da zai zo tsaya gaban ka, daga ya kawo shi ba za ka markaɗe shi kashi. Wa yuqalu aidan haula'i ashabi rasulillahi sam qatalu bani Hanifa. Sannan za a ce ga wa'annan sabon annabin Allah ne sun yaki kabilan Banu Hanifa, wa qad aslamu ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa hum yashhaduna an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa yusalluna wa yu'dhanuna. Fa in kana innahum yaquluna inna Musaylimata nabiy. Malika cewa sabon annabi Allah sun yaki kabilan Banu Hanifa, mutanen Musailamatul Kadhdhab, shi wannan wanda ya fito ce shi annabi ne, wanda su waɗannan sun fa shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sun yadda annabi Muhammadu manzon Allah ne, sannan suna sallah, kai suna kiran sallah ma. To amma sahabbai sun yaƙe su. Fa in qala, idan ya ce to innahum yaquluna inna Musaylimatan, ai su suna ce Musailama ai shi annabi ne, shi yasa aka je aka yaƙe su. Qulna hadha huwa al-maqlub, dama abin da muke so ka faɗa kenan. Su kabilan Banu Hanifa fa sun yi imani da annabin Allah, sun yi imani da babu abu, amma su sun yadda Musailama shi ma annabi ne. Yin da annabi Isa ya tafi, annabi Muhammad ya zo, to shi ma yanzu annabi Muhammad ya tafi, Musailama ya zo. An gane iskalin? To idan ka kawo mutum ka ce ai ga sana an je an yaƙe su, zai ce to ai su sun ce Musailama. To malam ce to dama abin da muke so ka faɗa kenan.
Idza kana man rafa rajulan ila rutubatin nabi sallam kafara. Kai, wannan kusan babban kusa ce. Yace idan mutumin da ya ɗaga wani mutum ya ce matsayinsu ɗaya da annabi ne, ya zama kafiri. Wa halla maluhu wa damuhu, sannan jininsa ya zamanto ya wa halla maluhu wa damuhu, sannan an halatta jininsa da wato dukiyansa. Walan tanfa'ahu shahadatain, sannan shahada guda biyu ba su amfane shi ba. Wala sala, haka nan sallah. Fa kaifa biman rafa'a Shamsan aw Yusuf aw sahabiyan aw nabiyan ila martabati jabbari samawati wal ard? To ya kuma lamarin wanda ya daga Shamsan ko kuma Yusuf? Wato wannan wasu sunan naki ne na wasu kafiran, wato asma ne ce asma'u unasun kafaratun dawagit, wato wasu kafirai, wato dagutai. Yace to yaya kuma ga wanda ya daga Shamsan, ya daga Yusuf, ya daga ko wani sahabi ko wani annabi zuwa martaban jabbaris samawati wal ard, wato shine mai ƙarfin sammai da kasai. In an ce ga Musailama da imaninsa da sallansa da faɗin lahi da Muhammadu Rasul sun kafirta tafiya, sun ɗago wani bawa cikin bayan Allah sun ce ɗaya yake da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ina kuma ga wanda ya ɗauko wani bawa ya ce daidai yake da Allah? An gane karatun? Yanzu duk wannan mina ka tambaye shi, Musailama da mabiyansa kafirai ne ko ba kafirai ba? Ce ma kafirai ne. Me yasa? Saboda sun ce shi annabi ne. To wanda kuma ya ɗauko ne ya ce daidai suke da Allah fa? Kuma ba bai ka ta bakin ka daidai suke da Allah ba, a'a, idan wani abu Allah ake yi kaɗai sai muka ka ɗauko, to ka daidaita shi da Allah ke. A dama da baki zai wahala ya ce ai ni ban ce suna daidai da Allah ba. Ina ba ta an gane. Subhanallahi ma a'zama sha'an Allah. Mala ce tsarki ya tabbata ga Allah, yi mamakin girman sha'anin Allah. Kadhalika yatabu Allahu ala qulubil ladina la, haka dai Allah yake rufe zukatan waɗanda ba su da ilimi su gagara fahimta. Yanzu wannan karatu filla fillan, in dai mutum kwakwalwansa ba a toshe take ba, ya kamata ce ya gane karatun. To fa yana abubuwan da Muhammad Abdullahi yake kawo din shine suke zagin shi. Wannan shine sirrin fa. Wa yuqala, yanzu kuma iya cewa alladhina harraqahum Ali bin Abi Talib. To fa ya ce akwai mutanen da Ali ya kona su, kulluhum yad'una al-islam, suna riya cewa su musulmai ne. Hum min asabi Ali, kai suna cikin ma sahabban Sayyidina Ali. Wa ta'allamu al-ilma min as-sahaba, sannan sun nemi ilimi daga gurin sahabbai. Walakin i'taqadu fi Ali mithli i'tiqadi fi Yusuf wa Shamsan, sai dai fa sun yi itikadi game da lamarin Sayyidina Ali irin itikadin da ake cikin lamarin Yusuf da Shamsan wa amsalihima, wato da kuma kwatankwacin irin wa'annan, wato suna ji Sayyidina Ali Allah ne. Ina fata an gane. Fa kaifa ajma'a as-sahabatu ala qatlihim wa kufrihim? To me yasa sahabbai suka yadda suka yi ijma'i akan kashe su kuma suka ce kafirai ne? Atadhunnuna anna as-sahabata yakfuruna al-muslimin ko yukaffiruna al-muslimin? Shin kana ga sahabbai za su kafirta musulmai? Am tadhunnuna anna li itiqadi fi tajin wa amthalu la, wannan duk sunan wasu matsiyata ne yake ta kawo mana. Ko kana ga wato itikadi akan lamari irin su Taj wa amsalihi la yadurru, akan wannan kawai shi ba zai cutar ba, wani matsala. Wal itikadi fi Ali bin Abi Talib yukaffir, amma itikadi an ce Ali bin Abi Talib shi Allah ne, shine zai kafirtar da mutum. Amma an zo irin su Tijjani suwaye, wannan ba zai kafirtar ba. Kana ga haka ne? To amin babu aula. Yanzu sai na Ali adi ya fi wannan tarkacen. Shi yasa muka ce su wancan mushrikan daɗin sun fi na yanzu hankali, inda su sun nemi wasu masu ƙwari ne suka yi shirkan da su, amma wannan wasu mahaukata, wasu ƴan 419 suka kakkama suka riƙe. Ina fata an gane. Kaga wannan ansa ne mai kyau. Sayyidina Ali lallai ya koda su lokacin da suke cewa huwa huwa, wato suna ce lallai shine Allah. Shine ma Sayyidina Ali ce lamma ra'aytu amran munkara ajjastu nari wa da'awtu qambara. Yace a lokacin da na ga lamari na inkari na bala'i, ana ta ce shi Allah ne, ya ce sai na hura wuta na, sai na kira yaro na mai suna Kambara, wato muna ta tura su a cikin wannan wutar. Har ma Ibn Abbas yake masa inkari, ya ce ina ma da kakkashe sai bai kona su ba, domin ai ba mai azaba da wuta sai Ubangiji. Ina fata an gane. To kaga dai wa'annan su din ma musulmai ne, sun yadda abin bauta da gaskiya, amma kuma suka ce Aliyu Allah ne, aka kashe su. To ai shirka ba tafi shirka ba ko? Jai muje. Wa yuqalu aidan, sannan za a yi cewa Banu Abdul Alliqa alladhina al-malik al-maghrib Banu Ubaidin, afo Banu Ubaidin, ni me nace? Okay, Bani Ubaidin al-Qaddah alladhina maliku al-Maghrib wa Masar fi zamani Bani al-Abbas, kulluhum yashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yad'una al-islam wa yusalluna al-jum'a wal jama'a. Falamma azharu mukhalafata ash-shari'ati fi ashiya'a duna ma nahnu fihi, ajma al-ulama ala kufrihim wa qitalihim, wa anna biladahum bilad harbin, wa ghazahum al-muslimuna hatta istanqadhu ma bi aydihim min buldan al-muslimina. Mana yake cewa hakanan Banu Abidin Alqaddah alladhina malaku al-Maghrib wa Masar, wanda suka mulki kasan Maghrib da kuma Masar fi zamani Bani al-Abbas. Su waɗannan Banu Ubaidin ko Abid Ubaidin, wato a lokacin daular Bani al-Abbas suka yi mulkin, sun mulki Misra wato da Maghrib. Kulluhum yashhaduna an la ilaha, duk wa'annan mutanen suna shaidawa ba abuta daga sai Allah wa annabi Muhammad rasulullah, kuma annabi Muhammad annabin Allah ne. Wa yad'una al-islam, kai suna riya su musulmai ne. Wa yusalluna, sannan suna sallah al-juma'a, sallan juma'a, wal jama'a, da kuma sallan jama'a, salloli biyar suna yi a masallaci. Falamma azharu mukhalafata shari'ati fi ashiya, a lokacin da suka bayyana saba wa shari'a cikin wasu abubuwa, duna ma nahnu fi, wato sabanin abin da muke kai, suka fito da wasu munkarat. Yace ajma'al ulama ala kufri wa qatl. Kaga ƙasashe guda ne suke mulka, suke gwamnati, amma wannan gwamnatin malamai suka ijma'i, suka ce arna ne, kafirai ne, suka ce kuma wajibi ne a yaƙe su. Wa anna biladahum bilad harbin, kawai garin su daidai yake da garin arna, gari ne na yaƙi. Wa ghazahum almuslimuna, musulmai suka yaƙe su, hatta tanqadaw ma bi aidihim min buldani, har da suka kwakwato abin da ke hannunsu na daga garurukan musulmai. Domin su wa'annan Ubaidiyun, Banu Ubaidin, wato sun kama garurukan musulmi masu yawa, amma sai da aka yaƙe su aka kwato wa'annan garurukan. Ka kenan idan da mun bi wannan kaidin sai mu ce, ah to ai tunda sun ce la ilaha illallah, suna sallah, suna kaza, duk wani abin da suka bayyana na kafirci sai mu ce wannan normal. An gane malam abin da yake so ya kai mu? Wa yuqalu aidan, kaga nan tambaye yake baka kaca kaca, in baka yadda da wannan ba to ga wata. Idza kana al-awwaluna lam yukaffiru illa annahum jama'u bayna ash-shirki wa takdhib ar-rusul sallallahu wal Qur'an wa inkar al-ba'th. Yace idza kana al-awwaluna lam yukaffaru, idan mutanen farko ba a kafirta su ba, illa li annahum jama'u, sai dai kawai su din an kafirta ne saboda sun hada bayna shirki, tsakanin shirka, wa takdhibir rasul, da ƙaryata annabi, wal Qur'an, da Qur'ani, wa inkaril ba'th, da wato inkarin tashin kiyama, kai da zalle makamanci haka. Fama ma'ana al-babu alladhi dhakara ulama fi kulli madhhabin? To meye ma'anan babin da malamai suke ambata a cikin kowane mazhaba? Babu hukumil murtad. Kowane mazhabin sun yi rubutu ya ga sun kawo wannan babin. To me ma'anan wannan? In an ce al-murtad, ana nufin dama asalin shi kafiri ne yazo ya kafirci? Kaga ana nufin asalin shi musulmi ne abin nan. To shi ma yake cewa in dai shi mai sallah duk tsiyan da ya ga dama ya, to me hukuncin babul murtad? An gane abin da malam ke faɗa nan? Wa huwa al-muslimu alladhi yakfuru ba'da islamihi. Malam ce ba shine musulmi wanda ke kafirta bayan imanin shi bakan. Summa zakaru anwa'an kathira. Malam ce sannan kuma sukan malamai sukan wato ambatan nau'uka masu yawa wanda in mutum yayi kaza ya kafirta, in yayi kaza ya kafirta. Kullu nau'in minha yukaffir, wato duk abin da suke nau'i da suke abin da suna cewa to yana kafirtar da mutum. Wa yuhillu damu ar-rajuli wa mali, sannan mutum a ce jininsa ya halatta da dukiyansa. Hatta annahum zakaru ashiya'an yasira inda man fa'ala, kai har ma suka ambato sabuwa da ana ganin masu sauƙi ne ga wanda ya mithlu kalimatun yadhkuruha bi lisani duna qalbi. Misali wata kalma mutum ya ambace ta a harcensa ba banda zuciyansa, suka ce shi ma wannan ya ridda. A ce kalma ce ya faɗe ta ta kushe musulunci amma iya harcensa ne, suka ce wannan ya ridda. Ina fata an gane. Aw kalimatu yadhkuruha ala wajhi al-mazhi wal la'ib, ko kuma ya faɗo wata kalma ko a fuska ta wasa, sai kamar misali ka wannan daga wandan kamar irin dai a wasan nan ya ɗage wando kamar dai tsallake ruwa, ko ya sako wandan kane shi ayi dariya haka, ko ya aje gemu kamar na bunsu a irin fuskan wasan nan, to wannan shi ma arnanci ne, kafirci. To me amfanin wannan abu? Abin da malik ya so ya faɗa kenan. An gane? Malik ce wai qalu ay ma ya kai alladhi qala lahum fi alladhi qala Allah fi, wanda Allah ya ce a cikin su ya halifuna billahi, suna rantsewa da Allah, ma qalu, basu faɗa ba. Allah ya ce wa laqad qalu kalimatul kufri.
Alhalin sun faɗi kalman kafirci, wa kafaru, suka zama kafirai, ba da islami, bayan musuluncinsu. Kaga da musulmi ne, haka ce sun abin nan. Amma samita anna Allah ta'ala kafarahum bi.